Shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. 'Yan na al'ummar jihar Kano, maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau ranar babbar sallah, wacce take daidai da 10 ga watan Zulhujja na 1445 bayan hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma wanda ya yi daidai da 16 ga watan Jun na 2024. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana, lokacin da al'ummar musulmi a faɗin duniya suke bikin wannan rana cikin farin ciki tare da miƙa kai ga Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika muna cike da farin ciki a wannan rana, muna kuma taya murna ga dukkan al'umma ta jihar Kano bisa samun sukunin ganin wannan rana mai albarka. Muna sane da addu'o'in da kuke yi mana, musamman a cikin wannan ranaku guda 10 na watan Zulhijja. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa addu'o'inmu. Muna masu ƙara kira gare ku baki ɗaya, 'yan uwan juna, da kasance masu taimako na dukkan al'ummar musulmi ta hanyar la'akari da misalan da ke cikin hikimar idin babbar sallar, ta hanyar rarraba abin da Allah ya hore mana tare da 'yan uwanmu da maƙotanmu da sauran mabuƙata. Ina mai yin kira gare mu da mu gabatar da bukunkunan sallah cikin lumana da kwanciyar hankali, tare da ƙauracewa duk wani abu da zai iya zama barazana ga zaman lafiya a jiharmu. A ranar Asabar ɗin nan, jiya kenan, alhazanmu wanda suke ƙasa mai tsarki sun gabatar da ibadar tsayuwar Arfa, wacce take ɗaya daga muhimman rukunai na aikin hajji. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi dukkan ibadu da addu'o'insu da mu baki ɗaya, ya kuma dawo mana da alhazanmu lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu damuna mai albarka, ya albarkanci manomanmu, ya sa su sami yalwataccen amfanin gona, insha Allah. Daga ɓangaren gwamnati, babu shakka mun yi kyakkyawan tanadi domin tallafawa manomanmu da dukkan abubuwan da suka dace, kamar samar da taki, iri da sauran kayayyakin noma, don cimma nasarar samun yabanyar da amfanin gona mai kyau. Muna ci gaba da jajircewa wajen tabbatar da muradun al'ummar jihar Kano, kuma da yardar Allah jihar Kano za ta ci gaba da bunƙasa cikin yalwa da arziki da kuma zaman lafiya. Zan yi amfani da wannan dama domin taya murna da barka da sallah ga mai girma babban kwamandan askarawan Najeriya, mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu GCFR, da mataimakinsa mai girma Sanata Kashim Shettima, da jagoranmu mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, da dukkan al'ummar musulmi baki ɗaya. Muna addu'a ga Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkace mu da hikima da ikon inganta halin da al'ummarmu ke ciki a jiharmu da ƙasar nan tamu, tare da ba mu ikon tabbatar da ɗorewar arziki da zaman lafiya. Ina kira da yi mana barka da sallah da fatan Allah ya maimaita mana cikin arziki da ƙoshin lafiya. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.